Assalamu alaikum. Yadda babi na biyu. Haba Saude, har da baƙar magana kuma? Daga kanta tai ta ce, na gama da ke, wanda yake kan layi ya zo, yau ba zan ga mutane da yawa ba. Girgiza kai ya shiga cikin ɗaki yana takaicin abotar Sanato da Saude, dan shi wannan ƙawance bai amfana mai komai ba. Yana shiga Usman ya tashi kuka ya saka, ɗaukar yaron ya yana jijjigawa, amma fafur ya ƙi yin shiru. Ya san sarai tana ji ba wai ba ta ji ba. Sai da ta gama sallaman mutanenta ta shigo tana lissafin bugun Farans. Tana washe baki ta ce, na ɗauki riba ta na ba wa sanata kuɗinta. Ba kya jin yana kuka ne kika yi buris da shi? Mudan ya faɗa yana kafe ta da idanuwansa. Ya Allah, ya Allah, Mudan, ya kamata ka sakar min mara na fitsari. Mudan yanzu idan na bar bakin nan a ce na koyi wulaƙanci. Shigowar nan da nai gurinsa na zo, ya yi maza ya sha ya kama gabansa. Ta faɗi hakan tana zama a ƙasan simintin ɗakin ta miƙo. Ta faɗi hakan tana zama a kan simintin ɗakin. Ya miƙo mata ɗan, ya ce, baki mai wanka ba ko? A kogi na saka shi, ta faɗi hakan tana ciro mamanta a cikin riga. Da sauri ɗan ya cafka, dama abin da yake jira kenan. Tagumi yayi shi kam sai dai godiyar Ubangiji yana cikin jarabawa. Ba wata magana mai daɗi sai baƙa tsakaninsu da Saude. Ba zai iya ɗorar da wani zama na jin daɗi da suka yi ba. Gwara yanzu ya samu lafiya. Lokacin da cikin Usman, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yini take kuka, bare idan cikin ya takura mata, ta dinga face majina tana kuka. Ni wallahi Allah ka daina kallo na. Duk ka bi kana bin mutum da kallo, yawa baka san ni ba. Kuwa yi shebin, kin san ni sarai bana son wannan ƙazantar. Haɗa rai tai ta ce, idan na saka abar da ka kawo mu, wallahi gurin zafi yake min, har ji min ciwo yake fa. Kwantar da kai ya ce, dorewa za ki yi, kin ji ko ‘yar albarka? Tunda Usman ya yi bacci zo na taya kiki yi. Tsira mai ido ta yawa wata nutsatsiya. Wayar ta ce ta yi ringin da sauri ta tashi. Washe baki ta ta ƙara a kunne ta ce, Hajiya Luba, ba dai har kin isa na mai ba. Saurarawa ta yi domin jin me za ta ce, dariya ta ƙara sheƙewa da ita har da buga cinya ta ce, ba shakka, shi dama haka arziki ya ce, gashi nan mace ɗaya ta zamo sanadiyar arzikin danginku baki ɗaya. Yanzu Sanato don Allah a abiyon kika tafi na mai? Ikon Allah ka ji arziki. Ba na jin kaf danginmu akwai wanda ya taɓa hawa jirgi ko mudan. Haɗa rai ya ɗauke fuskarsa yana jijjiga Usman da yake kuka saboda ɗaukar wayar ta wullar da shi bata sani ba. Ita ma ɗauke kai tai tana cewa, kin ga Sanato sai an jima, bakin hali ba zai saka mudan ya bani amsa ba. Wallahi kaf danginmu ba wanda ya taɓa hawa abiyon. Saurarawa ta don jin me za ta ce, sai can ta ce, to shi kenan sai an jima. Kashe wayar ta ta zauna tana, Allah sarki uwa shawuya, ina ƙoƙarin zama ka miƙo min shi, to na yi masa me, ka riƙe shi lissafi zan yi. Kallon da ya watsa mata ba shiri ta amshe shi, har yanzu bai daina kuka ba, don haka ta ci gaba da rarrashinsa. Assalamu alaikum uwar gida kuma amarya a gidan Ustaz. Da sauri ta ɗago, wata uwar buɗa ta saki ta ce, Sima, Bishira, yau ku ne a gari? Gyara ɗaurin zanin da ya yi ya rataye jakarsa a kafaɗa ya ce, billahi lazi, kin ga mu ne a garin nan. ‘Yar kasuwa na ji shine na haɗu da ƙawalliya a can. Sima mai kyau. Ikon Allah ku shigo kun tsaya a waje? Shigowa suka yi da ido kawai Mudassir yake bin su da shi, ya ga iya gudun ruwansu. Zama suka yi Bishirai ajiyar ledar fulawa da take hannunsa da albasa mai lawashi ya ce, ƙawalliya ya ‘yan buge-buge. Wallahi Amini alhamdulillah sai godiyar Allah, saukar yaushe, cewar Saude tana kallonsa. Ɗaurin kansa ya gyara yana lanƙwashe murya ya wamace ya ce, billahi lazi na gaji da zaman gidan wasa. Kin san ita hakar bariki take, idan ta juya maka sai ka nemi wata hanyar, ka bata iska. Kawai da an buga bariki iya bariki, yanzu kuma waina fulawa zan dinga soyawa a cikin gidan nan. Tunda na ga gidan naki Allah ya yi mai arzikin zuwan mutane. Sannan da shiri na na dawo ƙawalliya, kin ga buga ƙasa ya kamata ki fara. Zan dinga gayyato miki 'yan bariki da 'yan hau cikin gidan nan ana calcalewa. Kin san karuwai akwai son maganin farin jini ƙawa. A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim. Ku tashi ku fita. Banda tsabar iskanci da rashin tsoron Allah kuna maza, ku zo ku dinga shigowa gidan matar aure, jibe ku Gardaye da ku kuna wani lanƙwashe-lanƙwashe. To wallahi ku ji tsoron Allah tun kafin wutar Allah, cewar Mudan yana faɗa yana nuna su da wayar caji. Tashi Simaye yana dafa ƙirji ya ce, "Ga kanan babban shaiɗan, ai mu ba gurinka muka zo ba. Yanzu tsakani da Allah ina laifin ka saka mu a jinsin mata maza? Saboda tsabar rashin mutunci sai ka dinga ce mana gardi. Gaskiya idan ba don darajar ki ba, ƙawa Yasin yau a kwamishinar da folis zai kwana. Zo ku fita ko na ci ƙaniyarku," Mudassir ya faɗa yana nuna musu hanyar fita. Bishira ce ta zara zaninta da ɗan kwalinta ta ce, "Sima, riƙe min. Ai dama ita Daudu riga ce, yanzu sai na cire ta na ci kutumar ubanka. Zuwa gidan nan kuma yanzu muka fara, tunda ba gurinka muka zo ba. Har mu za ka nuna wa bulala? Baka san idan ji kake gudu kake ƙiƙa ban ƙaraso ba ne ni kurar uwar ƙare? Ni wallahi tuwon ƙaya ne maganin mai haɗama, ba gaba da gaba ba, ni maza suke gudu, kuma ni suke tarawa a gaba. Allah ba kyau ba, daɗin gamo da ni." Wani naushi Mudassir ya kai mai, dafa kuncinsa ya yana zindima ihu tare da fita a waje. Ganin haka Sima ya cika zaninsa da iska, ko kayan wainarsa bai tsaya ɗauka ba. Juyowa gurin Saude ya ransa a ɓace ya nuna ta da yatsa ya ce, "Wallahi idan har ba za ki dinga jin magana ta ba, zan yi maganin ki Saude. Daga yau sai yau kan na ƙara ganin ƙafafuwan waɗannan 'yan daudin a gidan nan." Ganin yadda ya fusata tuni ta saita kanta. Fita yayi, yana fita ta goya Usman a baya ta leƙa waje. Haɗa ido suka yi da Sima da Bishira da kumburarrun kumatu, su ma suna leƙowa. Harara ta zabga musu ta ce, "Aikin banza, wallahi kin ban mamaki. Ashe cika baki ne, maza zo ki ɗauki kayanki." Ƙarasowa suka yi ce, "Ke wallahi ba wai ƙarfi na yafi ba. Gudumar da ya saka min ya bugar min fuska ce, ta ya za a daki mutum da guduma a ce ba zai gudu ba, har taurari na gari?" Dariya Sima da Saude suka yi. Sima ya ce, "Lalle kin ji jiki, da hannunsa fa ya dake ki." Da sauri ya juyo jin alamun tafiya ya ce, "Maza maza ba ni kayana na ban nan gurin, kin san zama gu ɗaya tsautsayi ne." Shiga ta ta ɗauko masa kayansa da na Sima, tafiya suka yi ta shiga cikin gida ta zauna tana ɗora magani, tana ‘yar waƙarta. Mudassir ne ya shigo, sallama yayi. Kallon inda yake bata yi ba ta ci gaba da abin da ta buɗe duro ɗin ruwa ya zai zuba ya alwala, gani yayi babu, da sauri ya ɗago ya ce, "Saude, ba ruwa a cikin gidan nan, ba dai wanda na ɗibo har ya ƙare." Ci gaba ta yi da abin da take bata kula shi ba, sai da ya ƙara maimaita maganar da sauri ta ɗago ta ce, "Mudan, me kake nufi? Fito fili ka ce na tara mata sun maka ɓarnar ruwa, abin da ke zuciyarka kenan. Wai kai don girman Allah Mudan, me ya saka kake yawan saka min ido a cikin sha'anina? Ɗazu masu ƙawa suka zo ka ci musu mutunci ka kore su, haka ya dace? Yanzu kuma ka buge da cewa ruwa da ka ɗebo har ya ƙare." Kasa magana ya domin abin na Saude sai addu'a, yawa wata mai isa. Ɗaukar bultar saye ya fita, ci gaba ta yi da haɗa maganinta. Duniyar ta shar ba ta da wata damuwa. Jin alamun kamar ana jan mutum yana turjewa ta miƙe ta leƙa soro ta ce, "Sima, Bishira, lafiya na ga kuna ta bin bango? Wannan mahaukaciya ina kuka samu ta?" Jaka Sima ya saba a hammata ya yarfa hannunsa ya ce, "Wallahi kinga, a hanyar kuka iya na gano wa'annan mutanen wai gidan Saude mai maganin aljanu suke nema. Na ce faɗuwa ta zo daidai da zama, na san gidan, shine na danni ƙirjin Anti Bishira muka dawo. Kin ga idan an yi kilbir ki ba mu namu rabon." Gabanta ne ya faɗi, yau take ganin jarabar rayuwa. Ya za ta yi da wannan mahaukaciyar? Sai zara ido take tana galla mata rara. Ja da baya ta ce, "Bismillah ku shigo." Ku bi ta a hankali har ta shigo. Allah ya saka ma sauran aljanun sun makale a ƙofar gida, da ba za ta taɓa iya shigowa gidan nan ba. "Wallahi malama haka muke ta fama," jattijuwar ta faɗa tana share ƙwalla da 'ya'yanta maza guda biyu. Saude kanta ya ƙara fasuwa ta ce, "Kar ki damu inna, zan ci ubansu. Dan durin uwarku ba za ku ci ta ba? Kai mai ƙaton kai, har harara ta kake ko? To maza cika ta ko na ƙona ka ƙurmus." Simi da Bashira da suka coge a baya suna leƙowa suka haɗa ido, suka jinjina kai. Wani ikon Allah, sai ga mahaukaciya ta shigo cikin gidan. Da sauri suka shigo ta ce, "Sima, maza rufe min ƙofa, Bishira, rufe min ƙofar bayi kar su samu damar shigowa." Da sauri Sima ya rataye mayafinsa ya tafi zai rufo ƙofa sai ga Mudan nan ya shigo. Da sauri ya matsa yana sosa sumarsa da ta sharu lazza. Ratsa shi Mudan ya wuce ransa duk a ɓace.
Yar cijuwar matan nan ta ce, "Ina wuni?" Da sauri Mudan ya tsuguna ya ce, "Ina wuni inna, mun wuni lafiya." "Lafiya ƙalau ɗan nan." Gaisawa suka yi da sauran yaran nata. Da sauri Saude ta bi bayansa domin kar ya kwance mata zani a kasuwa. Maimakon ya shiga ɗaki sai ya fita. Bin bayansa ta yi suka fita soro. Cikin matsanancin ɓacin rai ya ce, "Saude, har yaushe zan daina nanata miki magana ɗaya ne?" Turo ɗaurin ta gaba tai tana sosa kitsanta da ta haɗe ko tsaga ba a gani ta ce, "Sai ranar da ka daina min hassada a cikin gidan nan, ke kan ban san ina kika dosa ba. Wayannan 'yan daudin da kika ƙara gayyato su, me na faɗa miki ɗazu?" Kau da kanta tai ta ce, "Na manta, tuni nake buƙata." Daga hannu ya zai zabga mata mari sai kuma ya damƙe 'yan yatsunsa ya dunƙule su gu ɗaya. Juya ya fita ba tare da ya ce komai ba. Zaita kanta tai tana gyara ɗaurin zaninta ta shigo ta ce, "Inna, sannu, na bar ku kuna ta jira ko?" Darcijuwar tsohuwar nan ta ce, "Wallahi ba komai, a haka ma kina ƙoƙari, abu ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba." Zama tai ta ce, "To ya za a yi, harkar taimako ce, tunda mahaifina ya mutu ya bar min wannan harkar ta taimako, yanzu ma wallahi wani mai larurar aljanu aka kawo min daga Kamaru, to na gaji, yamma ta kawo kai, na ce su dawo sai gobe." "Allah sarki, sannu 'yan nan." Shi ya saka na ji muryoyi kala-kala kamar ana faɗa. Gyara zama Saude ta yi, kanta ya fasu, ta ce, "Yauwa, idan da kin gansa sai kin tausaya mai, wallahi ki ga yadda yake robust, abun ba a cewa komai. Allah dai ya taimake mu ya saka mun zo a sa'a," cewar dattijuwar matan nan. Saude ta ce, "Amin ya Allah. Aikin mu tankar yankan wuƙa ne, yanzu dai me yake damun?" Guri su Sima da Bishira suka samu suka zauna suna jira su ji me za a ci, domin har ga Allah sun fara jin tsoron Saude. Wani namiji wanda yake riƙe da mahaukaciyar da take fizge-fizge ya ce, "Wallahi tun da ta je ɗiban ruwa a rafi shi kenan fa aljanu suka faɗe ta. Ba mu ƙara sanin inda kanta yake ba, duk wani guri mun je sai aka yi mana kwatancen wajenki. Duk wanda ta daka da hannunta sai ya samu karaya, idan kuwa ta damfara mutum da ƙasa, to wallahi shi kenan sai dai wani ba shi ba a garinmu. Mutane da yawa sun mutu ta dalilinta, har cin mutane take, ta gwaguyo namansa tas ta bar ƙashi." Wani irin gumi ne ya fara kwaranyo wa Saude, ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba, gashi duk ta saka an rufe ƙofa. Wani irin yawu ta haɗiye mai kauri ta fara ƙifta idanuwa, yawa wadda ta yi wa sarki ƙarya. Ci gaba zai yi da bayaninsa, jikin Saude a sanyaye ta ɗaga mai hannu, domin zancen da yake yi ba ƙaramin saka ta cikin ruɗani yake ba. Su Sima kuwa takurewa suka yi waje ɗaya kamar ka ce ket su gudu. Zagayewa ta ta ɗauki buta wacce Mudan ya shigo da ita. Ta zuba ruwa a hannunta ta fara motsa bakinta. Nan kuwa ba abin da take faɗi in banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana ƙasa da idanuwanta domin wannan mahaukaciya ita take kallo. Tana cura hannu guri ɗaya, tsoronta ɗaya kar ta cinye mata nama. Tsoronta ɗaya kar ta cinye mata naman ƙwaƙwalwarta. Tsoronta ɗaya kar ta cinye mata naman ƙwaƙwalwarta. Gwara idan karaya ce da sauƙi akan mutuwa. Wani ihu ta saki da sauri Sima ya tashi ya ce, "Kai, ina wallahi ba zan iya zama ba. Kai Bashir, idan za ka tashi mu tafi ka tashi. Yawa waɗanda aka ɗaure mu, mun zauna hantar ciki na daddatsewa." Ƙifta musu ido Saude ta fara yi domin idan suka tafi tana cikin wani irin mawuyacin hali. Bashir ya ce, "Bashir gatsal, ka mai da ni namiji? Lahin lazi ba inda zani, sai na ga ƙwal'uwar daka, zama daram yawa mai naƙuda. Ko dan na cusawa wancan mutumin takai, idan kai baka guma mai takaici ba, to wallahi zama a gurin nan zai guma maka, za ka haɗu da dana sani na har abada idan ka rayu ke." Yaƙe Saude ta yi ganin kar su ga ba ta yi wani abu ba, karkata butar ta yi ta ɗan motsa bakinta ta tofa yawo a ciki, sannan ta watsa wa mahaukaciya. Nan wani girgiza ta sai kuma ta ƙame ƙam ta ce, "Inna, ko za ku shiga daga ciki ko kuma ku bi waccan siririyar ƙofar ku fita, sai ku kullo, zan yi aiki ne." Cikin sauri suka cika ta suka fita, domin su ma cikinsu ya ɗori ruwa. Ita kuwa Saude ta yi hakan ne domin ta samu ta kuɓuta ita ma. Guduwa za ta yi, shaf ta manta da batun Usman da yake bacci a bayanta. Ta kanta kawai take yi, ga dai mahaukaciyar nan tunda ta ƙame bata ƙara wani motsi ba. Sai da ta tabbatar sun fita ta ce, "Bishira, bi ta kanmu, yau ka kawo min jaraba har cikin gidana." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da bibiyan mu, ku danna mana subscribe, ku yi mana like, Comment, share,